Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ma ɗan ƙasar Najeriya ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan lamarin ƙasar zai ci gaba a dangane da wannan ƙungiya ta AES, wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna kyautata zaton cewa wannan ƙungiya za ta kawo sauyi a waɗannan ƙasashe na AES gaba ɗaya. A yanzu haka akwai wasu al'amura da suka faru waɗanda mutane da yawa ba su san da su ba. Hakan ne sa a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su daga AES akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka, mai sauraro, idan har kana bibiyar labarai da kuma al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, za ka san cewa akwai wasu al'amura waɗanda suke faruwa waɗanda ya kamata a ce a yanzu haka 'yan ƙasa sun san da su. Haka zalika akwai wasu al'amura da suke faruwa waɗanda a yanzu haka a ce an kawo ƙarshen al'amuran da suke faruwa, duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ƙorafi a kan matsalar tsaro, duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana akan abin da ya kamata wannan ƙungiya ta yi ta AES, ba komai mutane suke fitowa su bayyana ba face matsalar tsaro. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun san cewa ana kai hari a tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda kuma 'yan ta'adda su ne suke kai wannan hare-hare a koda yaushe. Hakan ne sa mutane da yawa suke kira ga shugabannin AES akan su ɗauki mataki akan wannan al'amari da yake faruwa a yanzu haka, duba da irin yadda mutane suke so su zauna lafiya a ƙasashen. Ga waɗannan cikakkun labarai, mai sauraro, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Labari daga Nijar, labarin AES. Niamey yau ranar 8 ga wannan wata na Juye za ta ƙarfi bakuntakan ministorin harkokin wajen ƙasashen AES tare da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha. Wannan babban taro ne na ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da hukumomin ƙasashen AES. Taro na farko da an yi shi, tunda kun san an kafa kwamiti na manyan ma'aikata, ministrori kenan, wanda suke diba duka yarjejeniya da tattaunawa na ƙara ƙarfin alaƙar tsaro da bunƙasa arziki da ilimi da lafiya da diplomasiya tsakanin Confederation kin AES da ƙasar Rasha. To, an yi farkon taron nan, idan kuna tune, a Avril 2025, shekaran da ya wuce. Dama a lokacin aka yi alƙawarin cewa taro mai zuwa za a yi shi a cikin ɗaya daga ƙasashen AES, kuma Niamey ita ce za ta karɓi wannan babban taro. Yau kenan za a yi shi. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai sabka Niamey tare da tawagan shi, kuma ministorin AES suna nan inda za a zo a tantamna. Wannan alama ce na duka wani wanda yake magana na cewa AES ba su da abokani, AES ba su da alaƙa da sauran ƙasashe, AES ba su da wannan strategy ta gyaran ƙasa ko kuma ta diplomasiya, da mu san da cewa duka ƙarya ne.
2 ƙarfin da ta yi da sauraronta da ake a ƙasashen waje wallahi kaɗan ne ba ka gani. Ku diba yanzu idan kun ɗauki misali, babban tawagan ministan harkokin waje ta sabko don ta tattauna da AES. Ba mu gani wannan taron ba suna yin shi ko da Union African ko da CEDEAO kin. Ba mu gani ba manyan tawagogi na ƙasashe suna sauka a ƙasashenmu na Afirka. Sai dai idan ƙasashe ne kamar Faransa, Macron da yake neman suna, sai ka gani dan ya san da cewa ta fara ɓace ma siyasan Faransa a cikin Afirka, sai ya riƙa tilasta ma shugabannin ƙasashe kamar yadda muka gani a Kenya taron da suka yi, kamar yadda muka gani a Ghana da aka gayyace shi, kamar yadda muka gani da ya wani turkin shi a Gabon da sauransu, ya tilasta musu sai ya je dan ya hito. Amma alaƙa ta kirki ta mutunci gashi nan alhamdulillah AES da ƙasar Rasha da cikin duka wannan fanni muke fatan insha Allah a yi wannan taro lafiya a ƙara shi lafiya. Har yanzu a Nijar kuma daga Tawa wani abu mai matuƙar haɗari. Jami'an tsaro na Tawa suka bibiya cikin bincike da suke, suka amshe bindigogi da ƙwaya, ƙwayar sha su tramol da sauransu dai kam, wanda daga ƙauyuka ne daban-daban. Musamman ma ana maganan komisariya da suka ce ta Dogarawa, ta commune rural na Dogarawa, wanda idan kuna gani wa'innan kayayyakin sun kama wasu trafikan ne, wasu mutane wanda suke hidda wa'innan kayayyakin, suka kama kayayyakin a wajen su, ga sunan da moto da bindigogi, kartushi fiye da kartushin halbi 1000 da wani abu, sannan kuma ga ƙwaya kala-kala. Abu biyun nan su ne sababin ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Ƙwaya da take kashe ma matasanmu kai, sannan kuma a kawo musu bindiga. Sun sha ƙwaya, ba su da wani tunanin kirki, kenan in an ba su bindiga shiga za su yi, musamman ma an ce za a ba su kuɗi su je su yi wani abu, shiga za su yi su riƙa kashe 'yan uwansu. Wannan babban haɗari ne. Muke jinjina ma jami'an tsaron commune rural kin Dogarawa da kuma ma duka amma jami'an tsaron Tawa da jami'an tsaro namu na Nijar gaba ɗaya cikin ƙoƙari da suke don su tabbatar da cewa sun kawo tsaro a cikin ƙasar mu Nijar. Kuma muke kira, tun da wannan bayanai ne wanda ake ba sojawa suke zuwa suna bincike, muke kira mu ma 'yan ƙasa kullum mu ci gaba da faɗa ma jami'an tsaron mu idan mun gani ko mun ji wani abu, ko ma daga wane ne, ko ɗan uwanmu ne, musamman ma kuma daga baƙi, abu in mun gani suna yi wanda bai kwanta mana a zuciya ba, mu je nan da nan mu tuntuɓi sojawan mu, mu kiraye su, ko kuma in za mu iya zuwa mu tafi mu gaya musu don su zo su yi maganin mugun abu kafin ya faru. Idan mun tafi labarai namu na AES daga Mali, kun san da cewa wa'innan kwanakin kusan fiye da kwana 6 'yan ta'adda sun sa Mali gaba, ana so ko ta sai Mali ta faɗi, kuma insha Allah ba za ta faɗi ba. Bayani da ya hito daga hafsashen rundunar sojawan Mali, daga Force Army Malian kinsu, suka ce a ranar 6 kaɗai, ranar 6 kenan shekaran jiya nan, kuma jiya ma suna kai hare-hare, tunda sun kawo wata sabon operation, sabon hare da suke kai ma 'yan ta'adda wanda suke kiranta a kai hari cikin shiru. To yanzu cikin abun da suka yi a shekaran jiya kawai, ranar 6 ga wannan wata, sun ƙona harbe-harbe da suke na bisa, sun ƙona manyan motoci blindé guda biyar da pick up wanda tana ɗauko 'yan ta'adda guda 20, suka ce fiye da 20, sannan kuma fiye da injina 100 wanda suka ƙoƙona. Suka ce a ranar shekaran jiya kwana ɗaya kawai le 6 sun kashe ɗan ta'adda fiye da 100. Sannan kuma sun hido bayani na jiya ranar 7 wanda su ma suna cin gaba da kai ma 'yan ta'adda hare-hare har sai sun tabbatar da kawo tsaro, musamman ma a wajejen Anefis nan da suke magana. An sa ƙasashen mu gaba, ana so sun faɗi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke wakana a halin yanzu, dangane da yadda mutane da yawa suke fitowa su tofa albarkacin bakin su akan yadda ya kamata a ce a yanzu haka an ɗauki mataki akan wasu al'amura da suke faruwa a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma fatan da mutane suke a koda yaushe shine Allah ya kawo sauyi, haka zalika Allah ya kawo wata hanya wadda a yanzu haka mutane da yawa za su gane cewa tabbas ƙungiyar AES tana amfani a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika kuma wannan ƙungiya ta AES a koda yaushe burinta shine ta faranta wa mutanen ƙasashen nan, amma wasu daga ciki a yanzu haka burinsu shine su ta kawo tsokaci da kuma suka akan al'amuran waɗannan ƙasashe, wanda bai kamata a ce a yanzu haka wasu daga ciki suna yi ba.
Wanda a yanzu haka fatan da ya kamata mutane su yi shine Allah ya kawo sauyi, Allah kuma ya ci gaba da ɗaukaka wannan ƙungiya ta AES domin a samu a ci gaba da gudanar da al'amura yadda ya kamata. Mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce a samu wasu sauye-sauye waɗanda za su faranta wa mutanen ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso rai. Sai dai kuma a koda yaushe fafutukar da ake kenan, domin kuwa shugabannin waɗannan ƙasashe suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo sauyi, haka zalika kuma sun kawo abin da zai faranta wa mutanen waɗannan ƙasashe rai. Amma kuma saɓanin haka ake samu, duk da dai wasu daga ciki suna da tunani kuma suna da hankali, suna gane cewa tabbas ana ƙoƙari a wannan mulki da ake gudanarwa. Domin kuwa ba kowanne shugaba ne zai yi irin abubuwan nan ba, domin duk wanda ya kasance shugaba na gari shi ne zai ringa kawo ayyuka waɗanda za su faranta wa talakawa rai, haka zalika kuma za su faranta wa duk wani ɗan ƙasa rai. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suke alfahari da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka haka zalika kuma 'yan ƙasar Mali su ma suna alfahari da shugaban ƙasarsu. Kowa dai yana fitowa ya bayyana irin ra'ayikansa akan yadda ya kamata a ce a yanzu haka an ci gaba da kula da waɗannan ƙasashe, dangane da yadda mutane da yawa suke kawo tsokaci a kai. Muna so a yanzu haka mai sauraro ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rahoto. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana sauyi a koda yaushe kuma mafi alkhairi a gare mu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.